Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa na wannan majamu'a mai tarin albarka na Asrarul Alawiyya, barkanmu da wannan lokaci. To kuna tare da ɗan ƙanƙanin almajirin ku Musa Muhammad Abban Muhaddasa. To afuwan, kwana biyu za a ji shiru tunda muka shiga sabuwar shekara sau ɗaya na bada sirri, wanda wannan shine na biyu. Afuwan, sakamakon dai nan inda muke gaskiya to an yi ruwa kuma ya yi ambaliya, an ɗan yi ta rushe-rushe hakan nan, sai dawo babu zama. To wannan sirri da na ce zan bayar na dafa'i ne, shi sirri ne na dafa'i ta yadda idan ka yi shi to in Allah yarda za ka samu kariya daga kaidin maƙiya, in irin jefe-jefe da ake da sauransu. Sai dai yana da wahalan yi. Wahalansa shine ɗawainiyan abun sadakan da ake masa. An fahimta? Yawwa. Idan kuma kana da maƙiya ka san sunansu, to wannan sirrin za ka yi shi, in Allah da Allah zai raba ka da su. Yadda ake sirrin shine, da farko za ka samu duwatsu masu kyau irin 'yan farare ɗin nan, an fahimta, da duwatsu da 'yan madaidaita haka masu kyau guda 41. Kowane guda ɗaya sai a karanta masa Yasin ƙafa ɗaya a jikinsa. Duk mubin idan aka zo, idan kana da maƙiya ne kana son Allah ya shafe masu a doron ƙasa, ko kuma wani azzalumi macuci wanda barinsa duniya yana da kyau ga al'ummar musulmi, to sai a ambaci sunansa a jikin wannan, a jikin mubin ɗin. Idan aka zo mubin kenan, sai ka ambata duk abun da ake son ya same shi, to sai ka faɗa, sai ka tofa, sai ka ci gaba da karatunka haka haka, sai ka kammala duka mubin guda bakwai ɗin. Wato sai ka gama Yasin ɗin surar gaba ɗayan ta kenan. Amma duk mubin za ka faɗi abun da ake so ya samu shi wannan wanda aka yi wa aiki ɗin, imma na cutarwa, imma duk da ma daman shi ba wai aiki ne wanda za a yi shi domin mutum ya samu jin daɗi ba, a'a, shi kawai za a sa mutum a halin uquba ne. Amma akan yin shi dafa'i ne kuma ana yin sa domin hukunta mutum. An fahimta? Yawwa. Alal misali, kidnappers sun ɗauki mutum kuma an samu an ƙwato shi da ƙyar, ana son fansa a kai, to ana iya yin wannan ko makamancin wannan, ko kuma wani ya maka asiri, ko wani ya ma dukkan dai abu wanda wani ya cutar da kai kana buƙatar fansa. To idan ka yi haka, kowane dutse guda ɗaya za a tofa masa Yasin ƙafa ɗaya. Za a yi shi kamar yadda na faɗa, na ba da misali a jikin dutse ɗaya. Idan aka tofa, sai ka toni ramuka guda 41. Daman already kafin ka fara wannan ɗin za ka toni ramukan. Idan ka tona, sai ka sa duwatsu a cikin ramukan, sai ka zo ramin farko, sai ka ɗauki dutsen ka karanta masa Yasin ƙafa ɗaya, ka tofa, sai ka ajiye shi. Sai ka je rami na biyu, da haka da haka har ka kammala duka ramuka guda 41. An fahimta? Idan ka kammala, to daman already kafin ka fara aikin kana da alwala, sai ka tsaya ka sa duwatsun a gabanka, ramukan suna buɗe kenan, sai ka kabbarta, sai ka yi sallan gawa. Idan ka yi sallan gawa, to sai ka busne waɗannan ramukan gabaki ɗayansu. Amma inda dama, to a yi shi a inda mutane ba za su na tsallakawa ta kansa ba, saboda in har aka yi aikin, in dai aikin ya yi yadda ake so, mutum yana da biyan buƙata, yana da ijaba, kamar yadda nake magana a wasu lokuta, to wallahi in mutane suna yawan tsallaka, to duk wanda ya tsallaka in ya garaje shi da haifuwa sai dai ga ana yi, ba zai haifu ba. To lallai a kiyaye, in son samu a yi shi a gurin da wani ba zai wannan ba, ya dawo ko da wani ya tsallaka dai kar ya dawo akwai zirga-zirgar mutane a gurin. Yawwa. To idan aka yi haka sai a bunne, to sai a samu rago. Rago mutum zai nema babba, sai mutum ya yanka shi sadaka na wannan aikin da mutum ya yi. In kuma mutum bai da dama da sukuni, to mutum yana iya neman ko da zakaru ne shekararru, duk da kuma ba wai ko bane, shi Allah shi masani ne. In kana da halin rago, to yin rago ya wajaba a gare ka. In ko baka da halin yin rago, to sai ka yi abun da Allah ya iyan maka, amma dai da an zub da jini, kada mutum ya yi sadakan wani abu daban, ko karago kuli kenan, ko siga, ko nono, ko aya, ko dibino, ko makamantan a shi sai an zubda masa jini ne. Amma da yanda ake asalin abun rago ne, an fahimta? Yauwa. To sai a kiyaye, sai mu yi fatan Allah subhanahu wataala ya datar da mu. To wannan aikin haka ake, duk wanda aka yi wa in dai da nufin ɗaukan fansa ne, to na rantse da Allah, he dai in kana da matsalan ijaba, amma duk wanda aka yi wa to sai ya bar duniya. In an masa da wannan niyyan, in an yi don a lahanta shi ne ya dawo bai iya komai, to shikenan, shi ma haka zalika haka. In an yi haka don a tura masa iska ne, to akwai yadda za a yi a samu iska ɗin ta ji, an fahimta? Kamar yadda na sha faɗa dai cewa in mutum ya aikin ne ya ga bai tashi ba, to lallai yana da matsalan ijaba. Wannan kuma wanda tun ba mu shiga sabuwar shekara ba na babba da shawarwari Ga dukkan wanda yake buƙatan, yana da kyau mutum ya san me dalilin da ya hana shi samun ijaba, me dalili. Wani zaka samu jarraba, wani jifa, wani asiri, wani iska da makamantansu. Yanzu idan muka duba iska, duk iska idan ɗan adam jikinsa akwai iska, to ɗaya daga cikin uku dole shine yake faruwa da shi. Na ɗaya, akwai iskan da take toshe wa mutum ƙofofin samun arziki. Ya dawo kana fama da rayuwarka, sai ka yi kaman ka samu abu, sai ka neme shi ka rasa, abun ya lalace. Ko kasuwanci kake, sai ga kasuwancinka yana duƙufa, yana lalacewa. Akwai kuma iskar da ita kuma taimakon mutum take, za ta na buɗa masa al'amuransa, za su na tafiya daidai wa daida. Za ka ga da mutum ya yi niyyan abu a ransa, za ga abun yana yiwuwa. Ire-iren haka za ga kana samun kuɗi da wani za ga haka kawai baka aje kuɗi ma za ka yi zuwa ka samu, saboda suna son ka da wannan. Kashi na uku kuma daga cikin iska, akwai wanda ita za ta taɓa ƙwaƙwalwanka ne ta haukatar da kai. To wannan duk wanda mu yake da matsala ta iska, to bi ɗaya daga cikin ukun nan dole ne sai ta saka ɗaya. Kuma ba zai yiwu iska ya haɗa ma abubuwa guda biyu daga cikin ukun nan da na ambata ba, ba zai yiwu ba, dole ɗaya ne kawai. To wani za ka samu iska ne hana shi ijaba, wani kuma wani abu ne daban. To in mutum yana buƙatan sani gaskiya, wannan malamai ne za a nema su bincika. Yauwa. In mutum aka masa bincike akan rayuwarsa gaba ɗaya, aka ga ga matsalolinsa, ga mafitan da za a bi don a samu mafita, to shikenan mutum zai samu biyan buƙata, zai samu mafita a rayuwarsa gabaki ɗaya. Ba ma iya matsalan ijaba ba, ko da akan rayuwa. A wancan audio da na yi na baya na farkon shekara, na faɗa, na ba da shawara, na ce duk mai buƙata gaskiya ya san halin da zai kasance a wannan shekara, to yana iya yi mana magana don mu masa bincike. Amma in mutum yana da buƙata kuma mutum ya ga zai iya ɗaukan takalifin gabatar da bincikenmu, ba mu ce dole wani sai ya mana magana mun masa bincike ba, an fahimta? Amma mun ba da shawarwarin mutum yana iya nema ko da wani malami da kuke kusa, to ka masa magana. In ko mutum ya ga yana da buƙatuwa mu mu masa, to duka wannan bai ɓaci ba. Amma gaskiya mu binciken mu akwai ɗawainiya, babu ɓoye-ɓoye. Kada mutum ya mana magana a masa bincike a ce masa sai ya ba da wani abu kuma ya ga kaman kuɗinsa za a karɓa. A'a, ba kuɗinka ne ake so ba. In ka ga kaman za a karɓi kuɗinka ne, to ka riƙe kuɗinka, babu damuwa, daman ba lalle ba dole, an fahimta? Yauwa. To almuhim dai kawai abun da ake buƙata mutum ya san wani hali yake, me yasa shi al'amuransa ba sa tafiya daidai, me yasa kasuwancinsa yake ja da baya, me yasa, me yasa, me yasa, me yasa. Za ka ga matsaloli ga sunan mutane suna fama da su, amma mutum wai ba zai iya ɗaukan kuɗi ya magance damuwarsa ba, sai kullum ya yi ta yin kame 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 kame. He ce ma shi ma malam ni ma almajiri ne da Allah kaza kaza kaza. In kuma ya je asibiti wajen likita, ba zai ce masa shi almajiri ba ne. Shi kansa in ya san zai tafi asibiti, bai isa ya tafi babu ₦5 ba, saboda ya san ko ma menene a can, in magani ne sai da shi ake, in kati ne ma sai da shi ake, in gwajin jini ne sai an biya, komai sai an biya a asibiti. To amma idan wajen nema wa mutum mafita ta rayuwarsa ta duniya da lahira, to nan ko mutum zai nuna ma shi almajiri ne, shi bai da. Amma a neman lafiyan gangan jiki, to wannan kuma yana iya kashe koda nawa ne, komin babunsa kuma he ya nemo ya yi. To insha Allah wannan dai shawara ce ga dukkan mai bukatan a masa bincike, to yana iya mana magana ta wannan lamban waya kamar yadda na faɗa, 090 31 61 42 01. Wannan ita ce lamba, ko mutum ya kira ko ya yi magana a WhatsApp, duka ba damuwa. Amma idan mutum zai magana a WhatsApp, mutum ya yi magana a taƙaice, kada audio ya yi tsawo. Dan da yawan mutane yanzu haka da nake magana da ke, na ɗan jima ban wannan ba, akwai mutum sama da 100 da wani abu wanda naga sun min audio kuma ban buɗe su ba. To kaga in mutum ya audio da tsawo, gaskiya bana buɗewa ne, afwan, an ji. Sai dai mutum yana buƙata zai iya yin audio a taƙaice. Kawai ka ce kai ne wane wane, kana buƙatan amma bincike akan abu kaza da abu kaza da abu kaza, to wani tsari ake yi? Sai in faɗa ma yadda ake binciken sai ka ji. In mutum ya ga kalas yana da buƙatuwa, labas. In ya ga bai da buƙatuwa, ba matsala. Kamar yadda na faɗa a baya, babu lalle babu dole, an fahimta? Yauwa, kuma bincike akan kowane irin lamari, ko mallakan mutum ko mallakan ruhani, duk da a baya akwai waɗanda sun sha yin ayyuka domin su mallaki ruhani. Kuma na sha faɗa na ce akwai wanda shi a rayuwarsa kwata-kwata ba zai mallaki ruhani ba, wani kuma yana iya mallaka. In mallaka ne, to wani kala za ka mallaka? Akwai kalan da ya dace da kai ka mallaka, ba wai kowane tarkace ne kawai in an ba da sirri sai ka yi shi ba. Akwai sirrin da in wani ya yi ya ga biyan buƙata, ko kana da ijaba kai in ka yi ba za ka ga biyan buƙata ba, saboda ba abu ne da ya dace da kai ba.
In kuma ka yi shi yayi, to abun zai dawo cutarwa ne gare ka. Gashi nan yayin, amma dai ya dawo uquba kuma, saboda me? Ba abu ne da ya dace da kai ba. An fahimta? Misali yanzu mota ce, ana tafiya mai ya ƙare, me ya kamata? Sai a nemi mai a sa. To sai kuka ƙi, kuka nemo man gyaɗa kuka sa mata, kaga ba za ta fi ba, amma dai mai aka sa mata ko? To insha Allah, Allah ya datar da mu, Allah ya samu dace insha Allah. Daga dan uwanku Musa Muhammad Abban mu da sake muka huta gajiya. Wassalamu alaikum warahmatullah.